Labari da ɗumi-ɗuminsa, Hafsat Idris ta buɗe shago. Gfresh Alamin ya yi magana a kan ban ɗin account ɗinsa da aka yi. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Hafsat Idris, ta buɗe sabon shago. Inda a kusan jiya zuwa yau dai faifan bidiyon shagon ne ke ta yawo a social media, inda mutane suke ta murna sabida ba a taɓa tsammanin za ta buɗe shago ba. A cikin shagon dai akwai kaya kala-kala, musamman ma kayan mata, abaya da dai sauransu. Sannan za ku ji cewa Gfresh Alamin ya yi magana akan ban ɗin account ɗinsa da aka yi, inda a Hausance idan aka ce ban ana nufin an rufe masa account ɗinsa. Gfresh Alamin dai ya kafe kyamara ne, ko kuma in ce ya fito ya yi magana akan account ɗinsa da aka rufe, inda ya ce dama shi kaɗai ne da sauƙi, amma tunda suna da yawa sun kai su 60, insha Allahu account ɗin zai dawo, mutane kada su ɗaga hankalinsu a kai. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ni ma an mini banning yanzu yanzu, amma ai ba a yi banning ɗin fuskata ba. To jama'a, duk wanda da ya ga an yi banning ɗin account ɗin shi, kada ya damu, account ɗin zai dawo. Wani technical problem ne ga baki ɗaya, TikTok ne ga baki ɗaya. Wannan daga TikTok ne. Yau kada wanda ya samu damuwa, duk wanda kaga ya ga an yi banning ɗin shi ma, yau za ku ga ai mutuwar yawa kaka ce, amma ba wai yawa ku gane cewa duk wanda ya ga an yi banning ɗin shi, ya ma yi sauri ya je wani account ɗin, ya buɗe wani account ɗin, ya fara active a wani account ɗin. Kada ku tsaya kuna jira wai an yi banning ɗin ku. Kun ga gashi an yi banning ɗin nawa yauwa, amma can't stop won't stop. Yauwa, ni ina da account da yawa a wayata. Yauwa, so yanzu wannan dai a shi zan dinga posting. Yauwa, wannan a shi zan dinga posting, ku yi following akan wannan account ɗin. Yauwa, kuma sannan duk banning ɗin da aka yi, insha Allah ma za su daddawo, za su dawo. Yauwa, za su dawo. In ma dai ba su dawo duka ba dai, bai zama lallai a ce kowa an dawo mai nashi ba, amma wajen mutum 60 aka yi wa banning ɗin. Yauwa, so kowa ya kwantar da hankalinsa. Kano State Material, yau Gfresh Alamin, I following wannan account ɗin me faru.
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Hafsat Idris ta buɗe shago. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango Hafsat Idris ta ɗora a shafinta na TikTok da dai magoya bayanta suna taya ta murna akan buɗe shago da ta yi. A cikin shagon dai akwai kaya na mata da na maza a haɗe, irin su abaya da dai sauransu. Inda mutane suke taya ta murna akan buɗe shago da ta yi, saboda ba a yi tsammanin za ta buɗe shago ba. Inda mutane suke ta taya ta murna. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum, sunana Hafsat Idris, the CEO of Hafsat Looks. Muna farin cikin sanar da ku sabon shop ɗinmu mai suna Hafsat Looks, wanda yake number 161 Sultan Road behind Nur Hospital, Nasarawa GRA Kano.
Inda za ku samu nau'in abayas iri daban-daban, luxury one kuma and average. Za ku iya samun mu a social media handle mu kamar Instagram @HafsatLooks or TikTok account ɗinmu Hafsat Looks, ko kuma number waya kamar haka. WhatsApp ɗinmu za ku iya samun mu a 08094547259. Mun gode, sai kun zo.
Masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Hafsat Idris ta buɗe shago bayan ɓullar faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Hafsat Idris ta buɗe shago, inda daga jiya zuwa yau mutane da yawa suna ta taya ta murna saboda ba a yi tsammanin za ta buɗe shago ba. Sannan kun ji cewa Gfresh Alamin ya fito ya yi magana akan ban ɗin account ɗinsa da aka yi bayan ɓullar faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Gfresh Alamin Kano State Material, ya fito ya yi magana akan ban ɗin account ɗinsa da aka yi, inda ya fito yake cewa inda shi kaɗai ne sai ya ce TikTok sun tsane sa, amma tun da sun kai su 60 da sauƙi. Sannan ya ce duk wanda aka yi masa ban ɗin account ɗinsa kar ma ya tada hankalinsa, gwara ma ya je ya buɗe wani sabo. Inda Gfresh Alamin Kano State Material shi ya ce har ma ya buɗe wani sabon account ɗin. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.